Zaɓe mai zuwa na 2027, in an ce ya fito takara ma, in dai muka ci gaba da abin da muke a jam'iyyar NPP, shi ma sai dai ya tsaya daga Abuja. Yadda ya sari kafarsa ɗaya a wannan zancen ƙaƙaba haraji, al'ummar jihar Kano suna jiransa, suna sane. Ina tabbatar maka wannan abu ba zai tafi ba, kuma ba ma wai zance ne na NNPP na APC a jihar Kano ba, ai arewacin Najeriya ma suna kallon sa.
Kan batun da ke da Sanata Barau Jibrin, sanatan Kano ta Arewa, ke wa jam'iyyar NPP na magoya bayanta.
Siyasa dama haka take, wani fahimtarsa daban, wani kuma gajin haƙurinsa daban. Idan aka fara abu yake ganin cewa bai samu yadda yake so ba, sai ya tunani ya koma wani ɓangare. Amma shaida ne mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kullum mutane suna zuwa gurinsa, suna ɓallewa daga wata jam'iyya suna zuwa wajensa. Haka gwamna, haka mu a mataki na constituency ɗinmu, kuma haka a wasu matakai daban. Amma ina so in gaya maka cewa duk wannan abin da jam'iyyar APC take ɗauki ɗaya can, ɗauki ɗaya can, al'umma sun san cewa ba inda ta kai su, domin kowa ya san cewa wannan jam'iyya ta APC ita ta jefa mutane cikin rikici. Su ma da suka je za su dawo, maybe ko sun je ci rani ne su dawo. Amma ban ga yadda jam'iyyar APC a arewacin Najeriya za ta zo ta yi tallan kanta ba, ga yadda talaka ya sha wannan wahala.
Amma wani sai ya ce ai watakil wahala ce ta kora su daga cikin jam'iyyar NPP suke tafiya APC, tunda a can gurin ana sakin hannu.
Ba gaskiya ba ne. Dalili kuwa shine in ka kula, abin da jam'iyyar NNPP take shine kamar gyare-gyare ne na abin da gwamnatin APC ta yi na shekara 8 a jihar Kano, domin ita ta sassai da filaye na makarantu, 'ya'yan wasu ba su je makarantu ba.
Idan muka yi la'akari da zaɓen shekarar ta gabata, ya kake ganin makomar jam'iyyar ka a yankin Kano ta Arewa, ganin yadda sanatan ya ci babu wani haufi da shi da ɗan majalisar sana tarayya?
Dama shi zaɓe haka yake, ba lallai sai ka lashe duba, amma kai ka san cewa rawar gani da jam'iyyar NNPP ta taka a jihar Kano gabaki ɗaya, inda muke da sanatoci guda biyu, muke da 'yan majalisa tarayya guda 18. Wannan Allah ne yasa zai ƙara dawo majalisa, amma shi ma ya dawo da kyar ne. Saboda haka ina gaya maka, zaɓe mai zuwa na 2027, in an ce ya fito takara ma, in dai muka ci gaba da abin da muke a jam'iyyar NPP, shi ma sai dai ya tsaya daga Abuja. Kuma yadda ya sari kafarsa ɗaya a wannan zancen ƙaƙaba haraji, al'ummar jihar Kano suna jiransa, suna sane.
Da wannan za su yi masa hisabi?
Sosai kuwa, ina tabbatar maka wannan abu ba zai tafi ba, kuma ba ma wai zance ne na NNPP na APC a jihar Kano ba, ai arewacin Najeriya ma suna kallon sa. Yanzu idan ka kalla, shine babba wanda yake wakiltar al'ummar Northwest a ƙasa baki ɗaya. Shi ya kamata ya kare mutuncin Northwest ga baki ɗaya. Wannan ina gaya maka abin da ya yi ɗin nan, kuma abin da yake so ya yi, ko in aka kakaba wannan haraji to da saninsa kuma yana goyon baya. Amma muna kira gare shi ya kalla, ya duba al'ummarsa, ya duba ya tabbatar cewa ya dawo ya gyara. Amma ina gaya maka mutanen jihar Kano da al'ummar Northwest ba su ji daɗin abin da ya yi ba, kuma muna tabbatar maka da cewa al'umma in dai ba zuwa ya ba da haƙuri ya tuwo ba akan wannan abu, to ba za su yafe masa ba.